Assalamu alaikum. Mai gida, ka wuni lafiya?
Na kira ka da ka ɗauka ba ta zuke.
Wallahi kin shiga take, ni ma ina ta kiran ka ba ta shiga.
Mu ƙarasa magana in gaya ma inda abubuwan suka kama. Na zo nan na zo na tadda wai yara ashe inda suka ji ina cewa wancan mutumin wanda ya zo ya ce a bashi mata ya ba da miliyan 4, a cikin yarori na wanda babban yaron wanda nake takama da shi ashe yana son wannan matai.
Eh, wata.
Bayan sai ya ta wai da na zo dai na tadda wai ko ta yarinya ce nan garin wannan wanda an kamaido.
Eh, ta Magama ko?
Eh, sai ya ce ko dai wannan matar ta ka ta yadda ɗaura masa aure ko kuma ma ya kashe wannan yarinya.
Eh, ko ya kashe matar ta.
Matar ta tana tsoro sai ta ce a yi hankuri.
Eh.
Ita ta yadda sai a kashe wannan ƙara ɗaura masa aure.
Eh.
An ka ɗaura masa aure ya dai ɗauki mata kawai da ya kai gidan shi misali. Ni dai na gama ai na yi tahiya ba ni nan da na dawo na zo yadda dai yaron ke gaman ƙaramin yaro ne yanzu nan ba su yadda ba, duk tsoro suke, ba su yadda ba ma musu ka tsaya duk an da ke da sa hannun cikin lamarin. Ba wanda ya yadda ma muka haɗa ido da shi, babu duk wanda duk inda na biyo kawai su kai na zo har gari na taddo su sha ajja.
Eh.
Don uban su ba su tsaya ba, kowa kawai su sakawa ya da mashi ɗin shi suka fiye.
Eh, daman tana ce mani wani ya kai ta cikin ɗaki. Wai hada goro ya taho, ya ba uwayen shi yana cewa matar shi ce. Sai ta ce da Allah ya kai ma babar su waya, ita dai a yahe mata, tana ganin kamar ba ta dawowa. Na je na kai ma babar su waya suka yi magana ta ce in kai ma babar mu waya. Wallahi ita dai tana ganin kamar ba ta dawowa. Ashe abin da gaske ne. To mai gida.
Inna lillahi. Ashe dai ta duk tun ta kan amma ta ina ta samu waya yau?
Da wayar shi ta kirawo ni, ta ce man sun je ɗakin shi ya tafi da ita wuri ɗaya suke kwana.
To.
Wallahi tallahi ta kirawo ni da wayar shi take cewa ta kirawo ni da waya, to yaron kenan shi ya kashe ta mai gida, kai baka ma sani ba.
Kwata kwata ba ni nan, na gaya ma ai na je wajen dabbobi, na gaya ma na yi tahiya kwata kwata ban sani ba. Babban yaro na dai ne misali duk cikin yaran shi ke babba.
Eh.
In ina kusa shi ke ba da umarnin duk da ya ga dama ba da hawa yake tunda na ba shi girman shi, shi ma misali yana yaro babba gare ni.
Gaskiya ne wannan.
To ka gane sai na zo sai na tadda wannan takwake da haka nan na wannan ɗan yaron ke gaya mana ya ce ai kaji ya mace da aka kai ta can ya ɗauko malamai ya zo aka ɗaura mai aure da mata ran nan ko sai ya nemi su kwanan aure da ita tace tsakanin da Allah ita tsara ya kashe.
Eh. Sai ta kiya.
Ta ce ita da ta kwanta. Eh, da ta kwanta da shi ƙara ya kashe ta ba kawai ya maida ta nan wajen annan ɗin sauran mutanen kawai ya halbe.
Wayo, to Allah ji kanta. Yau ranar yaushe kenan?
To tsakanin da Allah ni da abu ya bani haushi ma ko tambayar su rana ban yi ba, ban ma ran wace rana ba ce an kai wannan abun da ya bani haushi wannan ɗin yaron na gaya min. Na kira wancan ɗin yaron da waya kwata kwata yau ko gidan ma bai dawo ba. Ina nan gida ko gidan bai dawo kai dai yara.
To, ni ma da mai gida cikin gari ne nake ta jan ana cewa wai an ce an kashe ta, an ce an kashe ta, to ni kuma na ga muna ta kyakkyawan mu'amala da kai, kai dai baka kashe ta.
Magana Allah ni ka san in dai da ina nan wannan abun bai faru. Daga auren ta kace auren ta za ka yi misali wannan ba ni barin wannan tsari.
To,
Ina dawowa dai na zo na da wannan abun misali shi abun da ya ci da ya ga wancan na nesa wanda ba mu haɗa komi ma da shi ba, ba karkashi na yake ba, ya zo yana cewa zai ba da kuɗi a bashi ita kuma ya ji kamar ina shirin amincewa da haka nan ga da baya na ce to ni da wannan matar ta baro ɗiyanta misali.
eh, Eh,
Gaba na ɗan yaron tana biye da ita ɗan ƙarami ya taho yana biye da ita misali in ɗauke ta in ba wani ƙaton banza can dan ya je ba san abin da za a yi da ita ba.
mm,
Aure ne yanke ta zai ni zai yi da ita misali ban sani ba.
mm.
Da in ɗauka in bashi ita kan miliyan 4 ƙara mijinta ya bani 200,000 ma in maida mai abu.
To, mai gida yaran naku ba ku yi masu doka shi yasa suke aikata wani aiki wanda ba ku sa su ba ko?
Eh, akwai doka cikakkar doka dalilin ai na gaya ma dalilin da yake ganin kamar abun na ai zai faru. Shi ganin da yake yi ka ga wancan ko da yaushe yana wancan ɗin abokina ne wanda na gaya ma ai na gaya ma wancan magana kuma na gaya ma cikakken magana ba da wasa ba misali.
Eh, gaskiya.
Tunda farar da ana ba ita kuka yi waya har tana kuka ran nan yaron wancan ɗin yana nan wancan ɗin abokin na wanda cewa in ba ita ya bani miliyan 4.
Eh,
Sai kuma kana ganin kamar da wasa ne shi kuma wannan yana tare da ni yana ganin shi yana so yau za a ɗauka a ba wani ina tafiya kawai sai ya aikin gaban shi haka.
eh, sai ya ɗauke ta ya tafi da ita.
Garanti kaji.
To, na gode mai gida da ka gaya mana gaskiya.
Sai dai a yi ta haƙuri da Allah wanga, a yi haƙuri duk inda shi mutum in dai aka ce ma magana tsara kwana ce, in kwana sun ka kare ba magota ko nan take dole sai kare.
Gaskiya ne, in kwana ya ƙare ba makawa mutum.
Kuma ga labarin da suke bani matar ka ta yi cikakken mutuwa, magana Allah, duk da dai ba wata rihewa ba wani abu tsakani da Allah, yanda na ji an ce kawon shi ta ma ɗauke shi kamar mijin misali, tunda har sai da ta riƙe kawon tana tuba tana cewa dan Allah kai ya halbe.
Wayo.
Kawai yaron wani ɗan babban yaro ne, wannan yaron yanzu ya kwana 3 bai kashe mutum ba, wallahi ba na.
In yi kwana 3 bai kashe mutum ba.
Wallahi kwana 3 bai hidda rayuwa ba, ba lahiya.
Subhanallah.
In dai ba ni suke yawo da ni ba, to kuma ya riga ya girma, tun da ma na ma ban mai yara daban an da yake yawo da su misali, ba bi na yake wata hudda ba ma ba kowace hudda ba ce misali, don ta sata ya karawa ba kowace sai na fashi ba, ta yi ake iya yau misali ya dawo, tunda ya san yadda duk tsarurrukan suke.
To ka ga mai gida misali kamar in ka aikin ka ne ka je ka kamo. Ai ka ga bai kamata yara su rinka hukunci ba, ba kanan dole sai kai zaka yi.
Ai ka san wani abu guda.
A'a.
Ba ta karamar hukunci wanda ina nan ko siyo ko in yi. Ko yaro ya ɗauko abu misali da dokar ta gare mu na ai ba isa yanke hukunci da kanshi ba, bai yiwuwa.
Gaskiya.
Shi abun da yake gani wai misali wai ya za a yi mutum ya buɗe baki ya kashe shi saboda wani abun banza ya ki kashe mutumin. Shi wata doka ce wadda za a ce yau ga mutum ya gaya mai magana kan da bai saka kara ya ki kashe shi saboda haka nan. Ni dai nan duk yaran nan ke ta gaya man ba har yanzu kuma ba yadda muka ɗori guda ne.
To mai gida, mu dai yanzu abin da za mu yi muku, idan kuna shiryuwa Allah ya shirya ku, saboda wallahi mai gida duniyar nan ta kusan tashi. Ku yi maka.